Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau muna ranar Juma'a, 13 ga watan Rabi'ul Awwal na wannan sabon shekara ta 1447. A yau, kamar da kuka gani, mun samar da wata takarda domin mai da martani ga Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, wanda yake ta farfagandar wai haɗa kan musulmi, wadda muka samu suna Haihata Haihata li da'awati taqribil jadida. Ikhsa ya Profesa Ibrahim Ahmad Maqari wala tatakallam. Kamar da kuke gani, samar da wannan takarda yana da manufar toshe kafofin barna. Wannan salo da Profesa Ibrahim Makari ya fito da shi da sunan wai haɗa kan musulmi, inda yake ta yawo a cikin Najeriya yana ganawa da malamai da sunan wai haɗa kai. Wannan ba komai ba ne face yaudara, musamman ga ahlus sunna, domin wannan ita ce ɗabi'ar kafirai da 'yan bidi'a. A duk lokacin da hajarsu ta kwanta suka rasa masu sayan hajarsu, to sai su bullo da irin wannan makirci. In za ku iya tunawa, Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Suratul Tur ya faɗi hanyoyin makirci da kafirai suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa sun sa abin da ya taho da shi gaskiya ne, amma yau su ce mahaukaci ne ko mawaƙi ne ko boka ne da sauran abubuwan da suka faɗa. To sai Allah ya ce, am yuriduna kaida falladina kafaru humul makidu. Ko suna nufin kaidi ne? Kafirai su ne masu kaidi. To duk abin da ka karanta a cikin Alkur'ani na maganganun da kafirai suke wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manufarsu ba ta da'awar, yin kaidi, yin makirci, yin yaudara don su ɓata da'awar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. To wannan ɗabi'a tana cikin mutane har yau, waɗanda suka bar sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bar addinin da manzan Allah ya taho da shi, sawa'un tun daga Yahudawa da Nasara, kullum ba su da aiki sai shi da makirci. Kun ga tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fara cewa ku je ku yi imani da safe, da yamma sai ku kafirce. Suna gaya wa 'yan uwansu domin mutane su ce ai ba gaskiya ba ne, da sauran nau'uka na kaidi Da makirci da kafirai suka ta shirya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ma abin ya ɗore a kowane zamani. In ba za ku manta ba, Shekul Islam Ibn Taimiyya an ce mashi mujassim, an ce mashi kaza, an ce mashi kaza. Imam Ahmad haka kafin Shekul Islam Ibn Taimiyya. Nan baya Muhammad ibn Abdul Wahab, har ka dangane da Shehu Dan Fodiyo, ka zo kan masu kira zuwa ga sunna a wannan zamani. To wannan mataki da Profesa Ibrahim Makari ya ɗauko, wai haɗa kan musulmi da ziyarar malamai, hadda malaman sunna, yana neman goyon bayansu, da zuwa wajen sarkin musulmi da dai wurare daban-daban da ya tafi domin kira zuwa ga wai haɗa kan musulmi. Wannan ba komai ba ne face kasawa. Wannan ya nuna ɗariƙa ta kasa. Kar ku manta, Ibrahim Makari shine fa ya faɗi cewa duk wanda bai maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Duniya ta ji, har yanzu abin kuma yana kan intanet. Duk mai neman ya saurara zai iya saurarawa. To wanda ya fito fili ya gaya ma duniya duk wanda bai maulidi wai ba musulmi ba ne, wai kuma shi zai zo don ya manta ko ya rena mutane ko bai sa abin da yake yi ba ya ce wai kuma yana so ya haɗa kan musulmi. Mu duba mu gani a Najeriya, da masu yin maulidi da wanda ba su yi maulidi, wanda suka fi yawa? Wanda ba su maulidi sun fi yawa. To a wajenka ba musulmi ba ne, don me kuma ke amfani da kalmar wai haɗa kan musulmi? Wai na musulmin? Inda ka tsaya kan masu maulidi, ka tsaya wajen danginka, 'yan uwanka 'yan ɗariƙa, ka kuma tsaya wajen abokanka 'yan shi'a, kun haɗu kun yi abin da za ku yi, kaga can ta rage gare ku. Amma na me ziyarar ahli sunna, har wasu da suke tare da kai suna alfahari, sun je wajen wani, sun je wajen wani, sun je wajen wani, suka kama kuma sunayen wasu suka ce sun ba su goyon baya. To don haka 'yan uwa da dama sun ta mai da martani a lokuta daban-daban. To sai na ga yana da kyau mu ɗan ruta wani abu komin ƙarancinsa domin faɗakar da musulmi da wayar da kansu cewa irin wannan dubara ta Makari ko makirci da yaudara ta Makari bayan aka saba yin ta ba. Ai kaga ko Shi'a ba ta samu damar shigowa Najeriya ba sai ta wannan hanyar cewa ana so haɗa kan musulmi. In ba za ku manta ba, Zakzaki wannan hanya ita yi amfani da ita, haɗa kan musulmi, haɗa kan musulmi, har ya shigo da Shi'a. Ga kuma irin barnar da yake yi nan, ya gurɓata aƙida ta al'ummar Najeriya, ya haifar da rikici da rashin zama lafiya. To zuma gari ya ga ya fara kama ƙasa tun lokacin da aka sa shi limami daga cikin limaman babban masallacin ƙasa na Abuja, Central Mosque.
Yake ta ɓarna. A da ba a san shi ba, amma tun lokacin da aka san shi yadda yake ɓarna, yake fasadi, yake yaudara, yake cin amana al'ummar musulmi Najeriya. To yanzu kuma ya da wannan dasisa wai da sunan haɗa kan musulmi. To ya kamata ku sani, ruwa ne suka ƙare wa ɗan kada. Dan al'ummar Najeriya yanzu ta wuce a yaudare ta, in ba kaɗan daga cikin wasu 'yan Najeriya ba. Mutane suna da hankali, ko mutane suna sauraron malaman sunna, suna sauraron na bid'a, suna sauraron 'yan ɗariƙu, suna sauraron 'yan shi'a. Lokaci ya yi ga mafi yawan mutane da za su gano bakin zaren, su gano bakin zaren, su kuma gano gaskiya. Wannan yasa na yi huɗuba a yau, kuma na tattara huɗubar na rubuta ta, ga ta yanzu ga hannunku. Bai yiwuwa a ce wai ahlus sunna sun haɗu da 'yan ɗariƙu, bai taɓa yiwuwa, na addinin daban ne. 'Yan ɗariƙa suna da wani sabon addini saɓanin addinin da ahlus sunna suke kan shi, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da shi, addinin gaskiya. Haka 'yan shi'a kuma suna da nasu addinin daban. Na ka cewa wai a zo a haɗu, kuma ba a ce wai ka bar naka ba, a'a, riƙe naka ka zo mu tafi. To wannan ba komai ba ne face yaudara. Da ka yarda da tafiyar, to nakan za a ƙwace maka shi ko a hana ka tallata shi. Don haka ba komai ba ne face makirci ga ahlus sunna da da'awar sunna. Sun ga yadda da'awar sunna take ci, ya take haɓaka, ya take samun nasara, ya take yaɗuwa, kamar abin da Amerika ta yi ne da Ingila da Faransa. Sun ga addinin musulunci na ta haɓaka, yana ta ci gaba, yana ta ƙara yawa. Sai suka fito da maganar ta'addanci. Sai aka je aka kai hari a Amerika a wannan babbar cibiya ta kasuwanci, aka kai hari wuri kaza, aka kai hari wuri kaza, aka dawo aka ce musulmi ne. Daga nan sai aka samu laƙama musulmi sunan ta'addanci. Har can baya duk wanda aka gani da gemu da ɗagaggen wando da ƙur'ani a cikin aljihu da asawaki a baki, ya ce ɗan ta'adda ne. Suka siffanta musulmi da ayyukan ta'addanci don ɗaya su ɓata musuluncin, don su ga yana yaɗuwa yana bazuwa kamar gobar daji. To haka 'yan ɗariƙu da 'yan shi'a suna jin haushin yaɗuwar sunna da bazuwarta da yadda ake gane ta. Don ma'abutanta addinin da suke kai addinin fitira ne. Shi ku addinin shi'a da addinin 'yan ɗariƙu mafarki ne, haddasa ne kalbi an rabbi, kashafi ne cewa an ga annabi a fili bayan ya mutu, da'awar annurul muhammadi.
Da'awar ilmin ladunni da sauransu, wanda hankali bai karɓar wannan, da kuma cewa komi Allah ne, ittihadi da hululi, a ce Allah ya shiga cikin bayansa ya narke, shi ya zama bawa, bawa ya zama Allah. Kaga wannan da'awar ba mai karɓarta. In ka dawo wajen Shi'a, tuhumar Ƙur'ani da cewa bai cika ba, ba wanda zai yarda da wannan. Zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, zagin matayen shi, yaɗa fasadi da barna da sunan mutu'a, cin dukiyoyin mutane da sunan humusi, duk wannan abu ne wanda bai karbuwa. In ka da wajen ɗariƙar da shi'ar da kuma bautar da mutane, a yi hulɗa da su a matsayin bayi, ana tatsarsu a wajen ɗariƙa da sunan hidima, hidima ga shehi, a wajen Shi'a da sunan humusi. Duk wa'annan ɗan adam mai hankali ba zai karɓe su ba. A yana cikin abin da ya sa aka yi wa Kiristoci tawaye, har gwamnatota suka ce ba ruwansu da addini, saboda malaman Kiristoci sun kuma suna bautar da mutane irin yadda 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa suke bautar da mutane, har mutane suka tsane su. Shi za kuke ganin ƙasashen duniya a yau, musamman masu yin demokuraɗiyya, suna cewa ba su ƙasa ba ta da addini, kamar yadda ke faɗa a Najeriya, ce Najeriya ba ta da addini. To bautar da mutane ne ya haifar da ƙyamar addini. To duk wannan akwai cikin ɗariƙu, akwai cikin Shi'a. Da suka ga kaso su ba ta ci, da sai suka ɗauko wannan salo da sunan haɗa kan musulmi. To kuma abin mamaki, wanda suke tare da shi sai suna cewa wai Saudi Arabia ai tana kiran taro, kowa da kowa na zuwa, su gayyaci Ahlus Sunna, su gayyaci 'yan ɗariƙa, su gayyaci 'yan Shi'a, wanda wannan siyasa ce. Amma Saudi Arabia ai kowa san matsayinta, tana faɗa da Shi'a. Yasa har yau ɗan Shi'a bai da sakewa a Saudi Arabia. Akwai kuma 'yan Shi'a a ciki, amma gwamnati ba ta barin su su sake don gudun kada su gurɓata aƙidun mutane. A shekara da hankali wannan kaɗai ya ce ka fahimci cewa ga yadda da Saudiya take ma kowa a ƙarƙashin Rabitatul Alamin Islami siyasa ce, tuna alƙiblar musulmi ce, wa'annan kuma suna cewa su musulmi ne, to ku zo don a magance sharrinsu, sai a yi taruka da su. To haka yanzu wannan matsalar take. Tuntuni a Najeriya an samu wata majalisa ana ce mata wai majalisar malamai mai zaman kanta. An samu wai shugaban ko almufti na Najeriya, wanda ga ɗan ɗariƙa ne, Ibrahim Sharu Maiduguri. Sannan ƙungiyar malamai ko majalisar malamai mai zaman kanta za ga 'yan ɗariƙo a cikinta, irin su Sharu ɗin nan, irin su Ɗahir Bauchi, irin irinsu suna nan da yawa. Ko nan Najeriya ko nan Zamfara, Kano mana shugabanta, ka je ka gani kowa akwai ciki. Al-mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab'u, duk suna ciki.
Wannan ba komai ba ne illa dubara da yin makirci ga Ahlus sunna. To shi yasa nace haihata haihat, bai taɓa yiwuwa ba, abu ne mai yiwuwa ba, abu ne mai nisa mai nisa da da'awatin taqribil jadida, da da'awar wai at-taqrib sabuwa ta neman haɗa kan musulmi ko bainar sunnati wa Tijjaniya, wai a haɗa musulmi da 'yan Tijjaniya, Ahlus sunna da 'yan Tijjaniya. Ikhsa ya Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wala tatakallam. Da ka yi mana shiru, Ibrahim Makari, kan mu sake jin bakinka don baka isa ba. Muƙaddima wadda muka saba ji, shafi na 1 da na 2. Daga shafi na 4, wa min alwajibi ala sunni salafi, ko barin fara faɗi da Hausa sannan karanta muku da Larabci. Yana cikin wajibi ga Ahlus sunna, duk wanda yake Ahlus sunna, wanda ke kan tafarkin salaf, ya tsorata da 'yan uwan shi duk wata bakuwar aƙida, duk wata makida, duk wani makirci da ake yi wa Ahlus sunna. Domin 'yan ɗariƙu da 'yan shi'a suna hanyoyi na makirce-makirce ga Ahlus sunna, wanda da yawa daga cikin Ahlus sunna ba san su ba a nan Najeriya. Manufarsu rusa da'awar sunna. A wannan lokaci na baya-bayan nan, Ibrahim Makari ya fito wai yana so ya haɗa kan musulmi, har yana faɗar ya je wajen wani, ya je wajen wani, har ya je wajen sarkin musulmi, duk sun yaba, sun karɓi tunanin hannu biyu. To nan ba komai ba ne face makirci. Kuma Allah tun ya riga ya faɗa, lamarin makirai bai cin nasara. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Da haka Ahlus sunna sai ayi hattara. Babu shakka Allah maɗauki sarki ya yi magana kan haɗin kai, ya yi kuma umarni da haɗin kai, ya kwaɗaitar da musulmi haɗuwa akan gaskiya. Ba cewa kawai Allah ya yi a haɗa kai ba, sai da ya ce a yi riƙo da igiyarsa. Kaga wannan shine addinin musulunci. Don haka malaman tafsiri suka fasara igiyar Allah da riko da Alkur'ani, da riko da sunna, da riko da musulunci, da riko da alƙawalin Allah, kamar yadda wannan yake cikin Zadul Masir fi ilmin tafsir na Ibn al-Jauzi rahimahullah. Kaga kenan lokacin da Allah ya saukar da wannan aya ya ce a yi riko da igiyarsa, babu 'yan shi'a, babu 'yan ɗariƙa. Sannan an yi musulunci ba shi'a, an yi musulunci babu ɗariƙa ko guda. Ashe zo ɗan ɗariƙa ya ce mu zo mu zama tare da shi, wannan yaudara ce. Domin lokacin da Allah ya saukar da ayar, ai babu ɗariƙa, sunna ce da Ahlus sunna, su ne sahabban annabi, mabiya annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne Allah ya ba wa wannan umarni. Amma ɗariƙa ba kowa ce a cikin addinin musulunci, shi'a ba kowa ce a cikin addinin musulunci. Abubuwa ne suka zo don su ɓata musulunci. To ya mai ɓata musulunci zai ce ma musulmi su zo su yi aiki tare da shi, in ba neman yaudara ba da neman mataimaka wajen rosa addinin musulunci, wanda wannan ita ce manufar Makari da ire-iren shi da maganar haɗin kai. Don ya yi ta ba kan tafarkin Alkur'ani da sunna ba. Don haka ɗan uwa, babu wata hanya ta haɗa kai, haɗa kan musulmi, sai idan an kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, babu shirka, irin shirka da shi'a da ɗariƙa suke cikin addininsu.
Sai an bi manzan Allah shi kaɗai, an bar kowa, sai kuma an ɗauki fahimtar sahabban annabi wajen bin annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan sun yi imani da kwatankwacin abin da kuka yi imani sun shirya. Ko manzo Allah ya faɗi cewa al'umma ta za ta dare, in kuma ta dare dukkanin waɗanda suka dare 'yan wuta ne, sai ɓangare guda kaɗai. Aka tambaya annabi su wane ne? Ya ce waɗanda suke kan kwatankwacin abin da nake kai ni da sahabbaina. Don haka a ce kowa ya bar tashi ko ya riƙe tashi aƙida a zo dai a tafi tare, wannan yaudara ce, ba a samar da haɗin kai da wannan. Da mun sani annabi ya ba da labarin al'umma ce za ta rabu, za a samu saɓani, sai faɗi wanda suke kan gaskiya. To muna neman haɗin kai, wanda annabi ya siffanta ce su ne kan gaskiya, mu duba tsakaninmu da Allah su wane ne. Dan Allah makari, dan Allah 'yan ɗariƙu, 'yan shi'a, ku gaya mani da annabi ce za a dare, za a rarrabu, kuma hadisi ne tabbatacce a wajen ma'abuta sanin hadisi, hadisin bai da suka. Su wane ne? Annabi ya siffanta su, ya ce ma ana alaihi yau wa ashabi, abin kwatankwacin abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. Tsakaninku da Allah akwai shi a zamanin annabi? Akwai ɗan shi a cikin sahabban annabi? Akwai ɗariƙa zamanin annabi? Akwai ɗan ɗariƙa zamanin annabi? Ashe ɗariƙa ba daidai take ba, shi'a ba daidai take ba, suna cikin kaso wanda manzala ce 'yan wuta ne. Daga duk mai neman shari'a ya bar shi'a, ya bar ɗariƙa, ya dama sunna. Da wannan ne kaɗai zai shiga cikin tsira gobe kiyama. Sannan idan muka dubi aƙidun 'yan shi'a, za mu ga babu wata hanyar da za ta haɗa 'yan shi'a da musulmi. Suna da aƙidu daban da na musulmi. Haka dai 'yan shi'a suna ganin limamansu su ne wasiɗa tsakaninsu da Allah. 'Yan shi'a suna neman agajin wani Allah ga abin da ba mai iya yin shi sai Allah. 'Yan shi'a suna yanka ga wani Allah, suna alwashi ga wani Allah. 'Yan shi'a suna bautar kaburbura. 'Yan shi'a suna ganin zuwa kaburburan limamai ya fi aikin hajji. 'Yan shi'a suna ganin imami shine Ubangiji. Kuma 'yan shi'a suna jingina ma limamansu 12 ta da duniya da abin da ke cikinta. 'Yan shi'a sun ce limamansu gaba ɗai 12 sun san gaibu. 'Yan shi'a sun ce Aliyu bin Abi Talib hasken Allah ne. 'Yan shi'a ba su yarda da Qur'ani ba, wannan da ke hannun musulmi. Sun ce wai an jagwalgwala shi, an canza shi, an baddala shi, an gayyara shi, an yi ƙari a cikin shi, an yi rage a cikin shi. Sun ma ce ba na Allah ba ne wanga ƙur'ani da ke hannun musulmi. 'Yan shi'a sun ɗauki wasu ayoyi na ƙur'ani duk da ba su yarda da su ba, amma suna jagwalgwala su a wajen tafsiri, suna ba su wata ma'anar da Allah bai ba su ba, bai ba ta ba. 'Yan shi'a sun ce sahabban annabi dukkaninsu sun yi ridda sai mutum huɗu. Allah kiyashe mu. 'Yan shi'a suna zagin Aisha, suna jingina mata abin da Allah ya baranta da ita, mata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan shi'a suna kafirta Abubakar da Umar da Uthman, Allah ya kara musu yadda. 'Yan shi'a suna da aƙidar gaiba, suna da aƙidar raja'a, suna da aƙidar taƙiyya. Duk wannan aƙidun kafirci ne. 'Yan shi'a ba su taɓa haɗuwa da musulmi ba a wajen addini.
In ka dawo kuma akan ɗariƙar Tijjaniya a cikin ɗariƙun sufaye, ita ma ɗariƙar Tijjaniya tana da aƙidu da bai yiwuwa musulmi su haɗu da ma'abutansu. Kaga na farko, 'yan Tijjaniya suna da aƙidar wahadatul wujud, suna da aƙidar hululi, cewa komi Allah ne. Wannan yana rubuce a cikin littafansu. 'Yan ɗariƙa sun yi imani da fana'i. Haka ji mutum ya ce wane ya narke cikin wane ya narke. 'Yan Shi'a suna ganin annabawa da shehunansu sun san gaibu, kamar da wani ke cikin Jawahirul Ma'ani da Rimahu. 'Yan ɗariƙa suna cewa Salatul Fatih lima ughliqa ta fi Alƙur'ani. Kuma 'yan ɗariƙa suna ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai isa da duk abin da aka aiko shi da shi ba, ya ɓoye wani abu. Sannan 'yan Tijjaniya suna tawassuli da zatin manzan Allah da kuma shehunansu. Suna da wuce gona da iri game da haƙƙin manzan Allah. Suna cewa manzan Allah ba mutum ba ne, alhali ko Allah ya tabbatar da Annabi Muhammadu mutum ne. Suna cewa bai mutu ba, Allah ya tabbatar da ya mutu. Suna cewa ana ganin shi bayan mutuwarsa. Sannan suna ba Shehu Tijjani wani mukami na cewa wai shine khatamul auliya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake khatamul anbiya. Sannan ga zikiri da suke na bid'a wanda ya sha bamban da na musulmi. To irin wa'annan ya za a haɗa kai da su? To yan uwa, kun ji abin da wannan takarda ta kunsa. Ku biyo ni mu karanta a gurguje. Min alwajibi ala sunni salafi, yana kan wajibi ga dan uwa salafi wanda ke kan sunna, an yuhaddira ikhwanahu ahla sunnati wal jama'ati as-salafiyyin, ya tsoratar da yan uwansa ahli sunna wanda suke kan tabarkin salaf, min kulli ma huwa dakhilin, ga duk wani bakon abu wanda ya shigo addini, wa gharibin bako ala ummatil muhammadiyya, akan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa khuturati kaidi wa makari ahli zayghi, kuma ya faɗakar da yan uwansa ahli sunna kaidi da makaru na karkatattu, wannan hirafi wa dalal, wanda suka karkace suka ɓace, wa wasa'ilihim, da hanyoyin da suke amfani da su, li nashri batilihim, domin tallata barnarsu, wa aqaidihim ar-rafidiyyati was-sufiyya, da kuma aqidunsu na ɗari na Shi'a da na ɗariƙu. 'Yan Shi'a suna da hanyoyi iri-iri da suke amfani da su domin ɓatar da ahlus sunna. Haka 'yan ɗariƙa bi turkin multawiyatin, suna da hanyoyi masu kwane kware, la ya'lamuha la ya'rifuha kathirun minan nas, mutane da yawa ba san su ba, fi biladina Nigeria, a ƙasar mu Najeriya, nashiratan sumumaha wa aqaidaha al-haddamati, suna yada gubar su mai rusa addini, lil qada ala sunnati wa ahliha, domin su ga bayan sunna da ma'abuta sunna, bi da'awar ijtima' wa wahdatil al-kalima, da da'awar haɗa kan musulmi. Wa fil awinati al-akhira, a baya bayan nan, nashita rajulun yusamma al-professor Ibrahim Ahmad Maqari. Baya bayan nan Makari ya ɗauki ɗamarar irin wannan ɗamarar, ya ɗaura irin wannan ɗamara bi hadal makari wal khida' wal kaid, wannan yaudara ya ɗaura ɗamararta. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna makirci, Allah na makirci, Allah shine mafificin masu makirci. Wala hada kana lizama alaina, dan haka ya zama muna dole ma'ashir ahli sunnati wal jama'a, Mu Ahlus sunna wal jama'a an nubayyana lil makhdu'ina min ikhwanina Ahlus sunnati wal jama'a, mu gaya ma waɗanda aka yaudara cikin dangin mu Ahlus sunna bi khuturati wasa'il ahli al-batil, mu nuna masu haɗarin maɓannata min ar-rafidati was-sufiyya, daga cikin 'yan shi'a da sufaye 'yan ɗariƙa, fitar wiji batilihim, wajen tallata ɓarnarsu da miyagun aƙidunsu. Asa an najida minhum adhanan saghiyatan wa quluban wa'iyatan. Muna fatar mu samu kunne mai sauraro, mu samu zuciya mai fahimta. Fa innahu subhanahu wa ta'ala waliyu dhalika wal qadiru alayh. Allah mai iko ne akan wannan. Hatta Allahu ibadahu almu'minin, Allah madaukin sarki ya kwadaitar da bayansa mu'minai bil i'tisami bi hable, da riko da igiyarsa, alladhi awsalahu ilaihim, igiyar da Allah ya aiko ma bayin shi. Waja'alahu sababa bainahum wa bainahu, bainahum wa bainahu. Allah ya sanya igiyar ita ce tsani tsakanin Allah da bayansa. Wa huwa dinuhu, wannan igiya ita ce addinin Allah. Wa kitabahu, da littafinsa alqur'ani. Wal ijtima' ala zalika, da haɗuwa akan wannan. Wa adami tafarruq, da rashin rarrabuwa. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗai, kada ku rarraba. Wa fassara ahlut tafsiri min as-salaf wal khalaf, ma'abuta tafsiri magabata da suka biyo bayan su sun fassara hablullahi, igiyar Allah, alladhi yajibu al-i'tisamu bihi, wadda ta wajaba a yi riko da ita. Sun fassara igiyar da cewa ita ce bi kitabillahi al-Qur'an. Sun ce riko da littafin Allah Qur'ani. Kowa ya san lokacin da Qur'ani ya sauko babu shi'a, babu dariƙa. To dan me wani dan shi'a ko wannan dariƙa zai zo cewa haɗa kai shi da ya bar wannan igiyar? Wabil jama'a, an kuma fassara wannan igiya da Ahlus sunna, domin su ne jama'a waɗanda suke haɗe, ba su taɓa rarrabuwa ba, ba su kuma rabuwa. Kaga wani abu da ya raba Ahlus sunna kujera ce ko kuɗi ne, amma aƙida, manhaji, manufa ba ta raba Ahlus sunna, sai dai abin da rashin fahimta zai iya haifarwa. Wabil Islami, an kuma fassara igiyar Allah da musulunci. Wabi ahdillah, an kuma fassara igiyar Allah da alƙawalin Allah, kama fi Zadul Masir fi ilmi tafsir libn al-Jawzi rahimahullah, kamar yadda wannan bayani yake cikin Zadul Masir na Ibn al-Jawzi. Fa idza arafna dhalik, in mun gane wannan, fal wahdatu wal ijtima', haɗuwar kan musulmi su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wa tauhid kalimatul musulmi, da haɗa kan musulmi, takunu bi aqidatit tauhid wal ittiba' ala fahmi salaf salih. To wanda zai kasance akan tauhidi da bin manzan Allah bisa ga fahimtar magabata, la bi ghairi, ba da wata hanya ba. Ya mutum na shirka zai ce haɗa kai? Ya mutum na bin wani wanda ba manzan Allah ba, yana karɓar addini a wajensa, ya ce haɗa kai? Ya mutumin da bai amfani da fahimtar sabon annabi a wajen yin addini za a bi shi wajen haɗa kai? To ya haɗa kan wa? Ai ko shi bai sai da kanshi yake ba, balle ya haɗa kan wasu. Liƙauli ta'ala, domin cewar Allah, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Domin Allah ta kan sahabbai, in mutane sun yi imani da kwatankwacin abin da kuka yi imani da shi, sun shirya. Wala qaulihi alaihi salatu wassalam, kuma da bin cewar manzon Allah mai tsira da amincin Allah, ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Manzon Allah ya ce wanda a daidai su ne wanda suke kan kwatankwacin abin da nake kai ni da sahabbaina. Jama'a, yan ɗariƙa ne, yan shi'a ne, wa'annan suna kan kwatankwacin abin da annabi da sahabbai suke kai? Su wane ne to? Ahlus sunna ne. Ko ka so ko ka ki, ko ba ka so ko kana so, haka abin yake, Ahlus sunna ne.
Wala ya'ani tauhidul kalima, tauhidu kalimatul muslimin igda at-taraf an aqidatina as-sahiha. Sannan ku sani, haɗa kan musulmi ba yana nufin wai mu yi sassabci mu kau da kai daga aƙida mu ingantatta ba. Wa usulina athabita, da tushen mu tabbatacce, mu bashi bi shay'in wai dan wani abu min al-hawadith wal ibtida, da wasu bakin abubuwa. A'a, ba za mu bar abin da muke kai ba. Mu Ahlus sunna muna nan daram, ba kuma za mu haɗa kai da wanda ya saba muna ba. وقد عاش السابقون في القرنين الرابع والخامس في وقت تفرق الأمة. Sannan ka ce ai abu ne ake ta kiraye kiraye na a haɗa kan musulmi a yau, domin yanzu kan musulmi ya rabu. Sai ce maka a'a, kan musulmi ya rabu ne tun ƙarni na huɗu da ƙarni na biyar. Kuma a lokacin akwai Ahlus sunna, su kaɗai ne ba su rabu ba, don su sun bi wasiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya saukar da wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Annabi yayi layi, dogon layi gaban shi, sai karanta wannan aya, ya nuna layin, ya ce wa anna hadha sirati mustaqima, wannan shine tafarki na madaidaici, fattabi'uhu, ku bi shi. Sai layuka 'yan ƙanana gefen dama da gefen hagu, sai karanta wala tattabi'u subula, sai nuna su. Irin abin da malaman education suke ce ma wasa'ilul idah, za ka koyar a aji, sai ka zo da abubuwan da kake so ka koyar domin ɗalibai su gani, ko ka yi amfani da allo da biro, ko allo da maka, ko ka shigo da wasu abubuwa don waɗanda kake karanta su gane abun. To haka annabi ya yi wannan layin tsari na koyarwa don sahabbai su fahimta, su fahimci cewa tafarkin Allah mai kakke ne, ba kwane-kwane a cikin shi. Amma ɗariƙu da baƙunan addinai su kwane-kwane ke cikinsu. Da haka ya ce wala tattabi'u subul, kada ku bi 'yan hanyoyi. Don haka wa qad asha as-sabiquna fil qarnayn ar-rabi' wal khamis fi waqti tafarruq al-umma. An samu magabata a ƙarni na huɗu da na biyar sun rayu a lokacin da al'umma ta rabu. Fahal da'au ila al-wahdati al-mazluma, sun yi kira zuwa ga irin wannan yaudara ta cewa a zo haɗa kai wa tauhidil kalma, am amaru bil i'tisam bil kitabi was sunnati ala fahmi salafi hadhihi al umma, koko kira suka ce a dawo ma Qur'ani da hadisi bisa ga fahimtar sahabbai. To haka Ahlus sunna suke koyaushe, su Ahlus sunna su kada suke kan daidai, suna kuma kiran wanda ba daidai ba ya dawo ma daidai. Daidan kuma shine riko da Qur'ani da hadisi bisa ga fahimtar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan yajibu tanmiyat alwa'yi, wa'i al-ummah al-islamiyya, da aka ya wajaba a bunƙasa wayar da al'ummar musulmi as-sunniyya as-salafiyya, wanda suke kan sunna, suke kan tafarkin magabata, bi khuturati wasa'il ar-rafidiyyah wa sufiyya, a nuna musu hadarin 'yan shi'a da 'yan ɗariƙu, dukkanin ɗariƙu, Tijjaniya ce, Kadiriya ce, dole ne a gwada ma'alu suna haɗarinsu fi hadal bab, a wannan babi, hatta la yankhadi'u biha, domin ka a yaudare su ko su yaudaru da su. Kan ɗan shi'a zai ce maka haɗin kan musulmi, ko dinga maka maganar Palestine, Palestine, Gaza, Gaza, dan ɗaya yaudara. Haka ɗan ɗariƙa zai ce maka haɗin kai, haɗin kai.
Dole ne a wayar da kan ahli suna su gano magana haɗin kai, haɗin kai in ba daga ahli suna ka jita ba, wallahi yaudara ce, ko mai faɗa ta ƙarya ya kai. Innal wahdata allati nutalibu biha, haɗin kan da mu ahli suna muke magana a kai, muke neman a yi shi, wa natatalla'u ilaiha, muke fata, muke tsinkayarsa, hiya an yajtami al-muslimuna kulluhum, shine kiran musulmi cewa su zo su haɗu gaba ɗayansu ta hata ƙarƙashin wannan hadisi, ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Kaji magana haɗin kai wadda mu ahli suna muke faɗa, cewa kowa ya ba abin da yake yi, a dawo zuwa ga ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Dan ɗariƙa dai ya sani abin da yake kai ba shine ma ana alaihi al-yawma wa ashabi ba. Dan shi amma ya san haka, dan shi ko sabon ma bai yarda da su ba. Shi ko annabi ya ce wa'anda a daidai su ne wa'anda suke kan misalin abin da ni da sahabbai na muke kai. Kaga ba magana dan dariƙa ma, ba magana dan shi'a, dan ba kan wannan suke ba. Ko ka so ko kaki, ahlus sunna ne haka. To don haka su ahlus sunna suna kiran mutane ne gaba ɗaya a zo a zama haka, mu zama yadda annabi yake kai, yadda annabi yake, yadda sahabbansa suke, yadda suka yi addini, yadda suka yi ibada, duk mu yi haka. Wa anna tauhid wal ittiba, sannan tauhidi kada ta Allah da bauta da bin manzan Allah ala manhaji salafis salih, akan manhajin, akan tafarkin magabata, wa huwa sabilu tahqiqil wahdati. To wannan ita ce hanyar haɗin kan musulmi, alhaqqa, haɗin kai na gaskiya, almabniyati, wadda aka gina alal kitabi was sunna, akan littafin Allah da sunnan manzon Allah, bi fahmi salafil umma, da fahimtar salafil umma, wa nabdil bid'i wal muhdathat, da watsi da bid'o'i da bakin abubuwa. Wa innana, tana ku sani mu na'taqidu, muna kudurta cewa i'tiqadan jaziman, i'tiqadi karfaffe mai ƙarfi, anna aqidatar salaf, cewa aqidar salaf, aqidar sahabbai kenan, da duk wanda suka biyo bayan su da kyautatawa, alhaqqa, ta gaskiya, alkhalisa, wata kuɓuta, min albid'i wal hawadith, wanda ba biɗa a cikinta, ba bakin abu a cikinta. To binta hiyal khutwatul ula, ita ce ta farko, shine mataki na farko, li ayyi amalin wahdawi, ga duk wata ko wani aiki na haɗin kai. Matukar ba a bi sabon annabi ba, wallahi billahi tallahi ba ran za da kan musulmi. Daga duk wanda zai wani aiki ba na ya dawo da mutane kan abin da salaf suke kai ba, wallahi aikin maza yake yi, kuma shi ma ya san ƙarya yake, kuma ya san ba zai ci nasara ba. Wala takunu wahdatul muslimi, ba yadda za a yi a samu daidaituwar haɗin kan musulmi ma'a mu'taqadi shi'atar rafida, tare da 'yan shi'a, irin aqidar shi'a, a ce wai an tattaro 'yan shi'a su zo su ma tafi da su, wallahi bai yiwuwa, sai dai haɗin baki za a yi. Al-ithna ashariya, shi'a masu limamai 12, a ce musulmi sun haɗa kai da su, wallahi bai yiwuwa. Alladhina ya'taqiduna, wa'inda suke da aqidar anna a'immatahum humul wasitati bayna Allahi wa bayna khalqi. Domin su 'yan shi'a sun ce limaman su 12 su ne wasiɗa tsakaninsu da Allah, wato su ne tsani, ba abin za su yi ma Allah sai abin da ya zo daga limamansu. Kama fi Bihar al-Anwar, kamar yadda bayanin wannan yake cikin Bihar al-Anwar. Walladhina yastaghithuna bi ghayri Allah, kuma 'yan shi'a su ne fa suke neman agajin wani Allah fil umuri allati la yaqdiru alaiha illa Allah, a al'amuran da ba mai iko a kansu sai Allah. Kana so ga misalin wannan? Dubi karan 'yan shi'ar Zaria da sojoji, ana halbin su suna ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. To irin wannan Masu barin Allah su nemi wani Allah ya kawo musu agaji, alhali Allah ya siffanta mu'minai da cewa agajin Allah suke nema a irin wannan hali. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Su ko gashi suna neman agajin al-Husaini a lokacin tsanani. Kama fi usuli al-kafi, kama yadda yake cikin usulul kafi. Wa yadhbahuna wa yudhiruna inda quburihim. Yan shi'a kuma suna yanka, suna bakance, suna alwashi a wajen kaburburan shehunan, a wajen kaburburan limamansu. Walladina ya'taqiduna anna qabr al-Husayn da dawa'un min kulli da. Kuma yan shi'a suna ganin kabarin Husaini maganin kowace irin cuta ce. Shi yasa suke ruguguwa wajen iban ƙasar kabarin. Waya rauna anna ziyartar quburi a'immatihim a'zamu min al-hajj. Suna ganin kuma ziyarar kaburburan limamansu tafi aikin hajji. Ka je Iran ka gani, mun kuma karanta a nan lokacin da muke mana Dr. Ahmad Raddi bayan ya dawo daga Iran, muka faɗi abubuwan da ake yi a Iran. Sun ɗauki ziyarar kabari daidai take ziyarar, daidai take da aikin hajji, ta ma fi aikin hajji kabarin limamansu. Wa isnadu alhawadithi alkauniyyati la'immatihim, suna kuma cewa duk abin da ke faruwa duniya limamansu ke farar da shi, sama da ƙasa da abin da ke cikinsu duk limamansu suke juya su. Wa annahum ya'lamuna al-ghaib, sun ce limaman sun san gaibu. Wa anna juz'an min an-nur al-ilahi halla fi Ali radiyallahu anhu, sun ce hasken Allah ya sako ya zama Ali, kenan Ali ya zama Allah, Allah ya zama Ali. Wajtima'uhum ala tahrif al-Qur'an, duk ɗan shi'a sun haɗu akan cewa Qur'ani ba shine wanda Allah ya saukar ba. Fi kutubihim al-mu'tamada, duk manyan littattafan 'yan shi'a sun faɗi haka. Duk wani ɗan shi'a da zai ce maka shi bai yarda da wannan ba, wallahi taqiya ce kawai. Wa tafsiruhum al-munharif li kitabillahi ta'ala, da kuma yadda 'yan shi'a suke fassara alƙur'ani mai girma idan suna neman su hujjace Ahlus sunna ko su yi jayayya da Ahlus sunna. Sai su ce a cikin ƙur'anin kuma an ce kaza, sai su ja wata aya da sunan wai cewa ƙur'anin Ahlus sunna ne. In suka ja ta sai su juyar da ita, su barkace ta, su wata fasara da ba ita Allah ke nufi ba. Wa qawluhum bi anna sahabata bi anna ashab bi anna sahaba bi anna ashaba bi anna sahabata ba'da an-nabiy sallallahu alaihi wasallam irtaddu, da cewa da 'yan shi'a suke yi wai duk sabon annabi sun yi ridda illa arba'atun, wai sai mutum huɗu. Iyazan billah, Allah kiyashe mu da wannan mummuna aqida. Wa ta'anuhum fi ummil mu'minin Aisha radhiyallahu anha, da kuma suka da suke ma Aisha da jingina mata abin da Allah ya barantar da ita daga gare shi. Wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman radiyallahu anhum, da Abu Bakr da Umar da Uthman. Wa ma ya'taqidunahu fil ghaibati, da aqida su a game da ghaiba, cewa wai mahadinsu ya fake. War raja'a, da raja'a, cewa mahadinsu zai bayyana zai dawo. Wattaqiyya, da kuma taqiyya, mutum ya faɗi maganar da ba ta gaskiya ba, ya faɗi saɓanin abin da ya ƙudurce, wato munafunci kenan. To saboda girman Allah jama'a, dan ɗan shi'a na da baki ce musulmi su haɗa kai da shi, yanzu ɗan aƙidu musulmi sun yarda da su. To dan shi'a yanzu ce wai a haɗa kai, a haɗa kai, za a haɗa kai da shi? Nan bai cikin musulmin, in yana so haɗa kai ya dawo ya zama musulmi. Wa kadhalika la yajtami'u al-muslimuna ma'a ashabi at-tariqati at-tijaniyya, Haka ma abun yake. Musulmi ba su iya haɗuwa da 'yan ɗariƙar Tijjaniya sai haɗa kai da su, bai yiwuwa. Wahum ya ataqiduna hadhihi al-aqaid, domin su ma irin wa'annan aqidu na 'yan Shi'a duk ɗan Tijjaniya na da su. Wa yu'minuna bi wahdatil wujud, 'yan ɗariƙa suna imani da wahdatul wujud gaba ɗayansu, wanda a cikinsu akwai 'yan Tijjaniya, cewa komai Allah ne. Wa hadhihi al-aqida mabthuthatun fi kathirin min kutubihim, kuma cewa komai Allah ne aqida ce da ke cikin littafin 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ka Jawahirul Ma'ani wa ghairi, kamar Jawahirul Ma'ani da waninsa. Wa imanuhum bil fana, da imani da fana'i da 'yan Shi'a suke da 'yan ɗariƙa suke yi, wanda shine wahdatul shuhud, cewa komi ya zama Allah, komi ya narke ya zama Allah, Allah ya narke ya zama bayi, bayan sun narke sun zama Allah, duk abin da ke gani Allah ne, kai Allah ne, ni Allah ne, ita Allah ne, shi Allah ne, komi ma Allah ne. 'Yan ɗariƙa na da wannan aƙida. Wa annal anbiya wal mashayikha ya'lamuna al-ghaib, kuma 'yan ɗariƙa suna cewa annabawa da shehunai duk sun san gaibu. Na kuna ga yadda kai kataka da su akan cewa annabi ya san gaibu, bayan ku Allah ya faɗa a cikin Qur'ani wurare da yawa cewa innamal ghaibu lillah, gaibi na Allah ne, Allah kaɗai san gaibu. Ga ayoyin na Qur'ani daban-daban, amma duk da haka 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba su yadda ba, suna cewa annabi ya san gaibu, annabawa sun san gaibu, shehunan su ma sun san gaibu, kama fi Jawahirul Ma'ani, kamar da wanda ke cikin Jawahirul Ma'ani wa Rimah Hizbur Rahim da Rimahu. Wa anna salatul Fatih lima ughliq afdalu min al-Qur'an, kuma suna da aqida cewa salatul Fatih lima ughliqa tafi al-Qur'ani. Wanda kun ji inda Dahiru Bauchi ke ta misali, ya siffanta Alqur'ani da taular ruwa. Kusan taular ruwa? Na san matasa da ke gani gabana, wakil ba kusan taular ruwa ba. Kun san 'yan garuwa? Yawwa, yanzu ku 'yan ba da kuke gani. Ya siffanta Qur'ani da taular ruwa, ya ce Qur'ani kamar taular ruwa ce, da naira 20 suka sai ka sai taular ruwa. Shi kuma salatul Fati kamar kwalbar turare ne, sai naira 1000, sai dubbai. Haka da rubuce ke faɗa, da ya nuna mutane salatul Fati ta yi Alkur'ani. To na ƙida ce ta 'yan Tijjaniya gaba ɗayansu, suna fifita salatul Fati akan Alkur'ani. Wa bi imanihim bi ru'yatin nabi sallallahu alaihi wasallam yaqazatan ba'da mautihi fi dunya, da kuma imanin 'yan ɗariƙa da cewa ana ganin manzon Allah a falke. Za ka ji wasu 'yan ɗariƙa zai ce maka yanzu muka rabu da manzon Allah. Wallahi malam, ana cikin garin Gusau, ba wai Shehu Tijjani kawai ga manzon Allah ba, su ma suna ganin manzon Allah koyaushe, suna haɗuwa da shi. Wanda wannan ƙaryata Allah ne. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Wannan ya nuna annabi ya mutu, kuma kowa ya san annabi ya mutu, don sahabbai sun mashi wanka, sun mashi likafani, an haƙa rami, an binne manzan Allah. Kowa san kabarin manzan Allah yadda yake. Su ma ɗarikun suna zuwa, sun je Makka, suka je Madina, suna zuwa ziyara. To babu kowa ciki kuke ziyara? Eh, sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba, to dan me kuka je Madina? Wa yaquluna anna nabiy sallallahu alaihi wasallam katama shay'an mimma awha Allahu ilayhi. Kuma yan ɗarikar Tijjaniya suna cewa manzon Allah ya ɓoye wani abu da Allah ya masa wahayinsa. Wannan magana suna cikin Jawahir Ma'ani qarara, kama fi Jawahir Ma'ani, kamar yadda ke cikin Jawahir Ma'ani. Wa yatawassaluna bi zatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, suna tawassuli da zatin manzon Allah. Shi ko Allah cewa ayi tawassuli da aiki na gari, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Su ko da zatin annabi suke tawassuli. Wa bi ibadati llahi salihin, wa bi ibadillahi salihin, suna kuma tawassuli da bayan Allah salihai. Suna kuma cewa wal ghulu fi haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam, suna wuce gona da iri game da haƙƙin manzon Allah.
Sauraron su a maulidin nan da suke yi da wanda suke yi jiya don za su yi nan gaba, ka ji abin da suke faɗa game da manzan Allah, wanda ya wuce gona da iri, da sun kai suna ba manzan Allah haƙƙin Allah. Wa bi anna Ahmad Tijani khatam al-awliya, sun ce wai Ahmadu Tijani shine cikamakin waliyai, kenan bayan shi ba wani waliyi. Kama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khatamul anbiya, kamar yadda manzo Allah shine cikamakin annabawa. Yadda riƙa suna da wannan akida. Wa anna al-akhirata duminat li Ahmad Tijani, sun ce kuma wai lahira ta Ahmad Tijani ce, Allah ya lamunce ma Ahmad Tijani lahira. Shi yasa duk ɗan ɗariƙa sai ya shiga aljanna wai a wajensu. Walahum auradun wa azkarun mubtadi'a, sannan ga zikiri na biɗa cikin wazifa, ga mahaukata yan ga zakirai mahaukata. Ma anzalallahu biha min sultan, zikirin da Allah bai saukar da hujja kan shi ba. Jannabana Allah wa iyyakum mawatin zalali wasu, Allah ya kare mu ya kare ku daga talalabiya. Fala sabila li wahdatil muslimina ma'a rafidati wasufiyya, dan haka babu wata hanya ta haɗa kai da 'yan shi'a da 'yan ɗariku. Ba yadda za a yi musulmi su haɗa kai da 'yan shi'a da 'yan ɗariku. Hada ma tayassara jam'uhu fi hadhihi al-ujala ja'alahu Allahu khalisan liwajhi.